Min nadhirin sun zama nawa? Biyu. Sai Allah ce fa inna Allah ya'lamuhu, Allah ya san shi. Bai ce fa inna Allah ya'lamuhu ma, Allah ya san su su biyun ba. Duk da cewa damirin yana wakiltar nafaqatin min nafaqa ko kuma nadhirin min nadhir, kaga yana wakiltar abu biyu. Da kenan zaka iya cewa sai a samu damiru tasniya ba damirul mufrad ba, sai zama fa inna Allah ya'lamuhuma. To wannan a larabci ya halatta in aka kawo wata kalma sai aka yi adafinta da au aka jingina a jikinta, to ana iya kawo damiri wanda zai wakilce su duka biyun ta hanyar kawo damirul tasniya a ce huma, ko a ce damirul, ko kuma a kawo damirul mufrad sai a faɗi ƙwaya ɗaya, damirul wahid kenan. An fahimta? Kamar ka ce zaidun aw amrun akramtuhu, sai ka ɗauki ƙwaya ɗaya, an san da cewa da duka biyu kake. Ko ka ce zaidun aw amrun akramtuhuma, ka faɗi duka biyu. A cikin Alƙur'ani misali, Ubangiji maɗaukakin sarki ya nuna mana ishara ga duka biyu. Da Allah ya ce in yakun ghaniyan aw faqiran, sai ce fallahu aula bihima. Kaga ghaniyan ɗaya kenan, faqiran biyu kenan, sai ce fallahu aula bihima. Sai ya kawo damiru tasniya ya haɗa su duka biyu, ya wakilce su kenan. Ana iya kuma samun a ɗauki ƙwaya ɗaya daga cikinsu, amma ɗayan ya zama madadin duka biyun. Wa man yaksib khati'atan aw ithman, kaga biyu, sai ce thumma yarmi bihi, bai ce bihi ma ba, bari an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. An gane? Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah, bai ce wala yunfiqunahuma ba. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan, sai ce in faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. An fahimta? A cikin wannan kuma fa'ida ta biyu, in ka zo sa wannan damirin, kana iya idan kalmomin guda biyu, ɗaya mu'annas ɗaya muzakkar, sai ka zaɓi wanda kake so, ko ka ɗauki mu'annas ɗin ko ka ɗauki muzakkar ɗin, sawa'un shine a farko ko shine a ƙarshe. Yanzu da aka ce wa man yaksib khati'atan, wannan mu'annas ne, aw isman, wannan muzakkar ne. Thumma yarmi bihi, sai ya ɗauki na muzakkar ɗin, kaga ya ɗauki na ƙarshen, ya ɗauki isman ya bar khati'atan. Kamar yadda wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan in faddu ilaiha, sai ya ɗauko na farkon tijaratan sai ya bar lahawan, wanda shine muzakkar ɗin. An fahimta ko? Wa ma lizalimin min ansar. Sai Ubangiji ya ce in tubdu sadaqati fa ni'mahi, bi ma'ana in tuzhiru sadaqatikum, idan da za ku bayyana sadakokinku a fili kowa ya san ka ba da sadaka, to madalla, hakan bai bata maka aikinka ba, matuƙar niyyar tana da kyau. An gane ko? Fa ni'mahi ai fa ni'ma shay'un hi, tayi kuma madalla da ita, ta karɓu, ta inganta. Amma wa in tukhfuha ai wa in tusirru biha, inda za ku ɓoye, ku yi a ɓoye ba a sani ba, wa tu'tuhal fuqara, kuma ku bayar wa wanda ya dace, su ne matalauta, fa huwa khairul lakum, to wannan shi yafi alheri a wurin ku, hakan aka fi so. An gane ko? Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, shi kuma Allah yana kankare muku daga zunubanku. Wa yukaffiru, wannan ɗaya ce daga cikin kira'o'i guda uku da ake karanta wannan kalma. Akwai wa nukaffiru, akwai kuma wa nukaffir. In ka ce wa yukaffiru ko wa nukaffiru, sai zama marfu'un ne a alal isti'naf. In kuma ka ce wa nukaffir kai jazma, sai ya zama adafi ne ala mahalli fa huwa khairul lakum a baya. Sai Allah ya ce min sayyi'atikum, wannan min in tab'idiyya ce, za mu gafarta muku daga zunubanku. Ba wai daga ka ba da sadaka sai zama duka laifuffukan ka an yafe maka ba, a'a, sauran kuma suna buƙatar ka tuba, Suna buƙatar kuma ka yi sauran ayyukan. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at, ayyuka na alheri dukansu suna bisar da munana. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai ba da labari ne ga abin da kuke aikatawa, ko kuma Allah masani ne na keke da keke akan dukkan abin da kuke aikatawa. Wannan aya dai da muka ji tana nuna mana falalar cewa in zaka ba da sadaka to an fi so ka yi a ɓoye, saboda hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce aljahiru bil qur'an kal jahiri bis sadaqa wal musirru bil qur'an kal musirri bis sadaqa. Wanda yake karatun alqur'ani a bayyane kamar wanda ya ba da sadaka ne a bayyane. Haka wanda yake karatun alqur'ani a asirce kamar wanda ya ba da sadaka ne a asirce. Wanne ne yafi? Kai a asirce shi yafi lada. To amma malamai suna ta hakikin bayani. Imam Nawawi a cikin At-Tibyan fi adabi hamalatul Qur'an ya ce wajen karatun Alqur'ani ya danganta ga mutumin. Idan wurin da kake za ka yi karatu kai ɗayanka kuma baka tunanin wani abu da zai shiga maka na riya ko shaidan ya ka maka wani abu, to kai karatunka a bayyane shi ya fi lada. Amma in za ka yi karatu a cikin mutane kuma kana tunanin shaidan na iya bijiro maka ya ka maka wani abu na riya, to kai karatunka a asirce. Kenan ladar ta danganta da halin da ake ciki. In kana karatu a cikin mutane wanda za ka yi don su ji, su ma su wa'aztu da karatunka, su saurari karatunka, to nan ka yi a bayyane shi yafi. Amma in hakan zai sa shaidan ya yi tasiri a kanka, to kai karatunka a asirce shi yafi. An fahimta ko? To haka ne wajen sadaka ma, ya danganta ne ga halin da ake ciki. Akwai wurin da za a ba da sadaka amma kuma a ɓoye shi yafi, saboda tabbatar da ikhlasi da kuma wanda ake so a bashi ya zama ya isa zuwa gare shi, sai a yi a ɓoye ya isa zuwa gare shi, sauran mutane ma ba su san an bashi ba, sannan kai ma ba a san ka bayar ba, ballantana abun ya zama abun yaɗawa cikin jama'a har shaidan ya shiga maka cikin aikinka. Amma akwai lokacin kuma da an fi so ka bayyana, musamman wurin da ake buƙata wasu ma su yi koyi da kai. Kuna nan mawadata, sai waɗansu suka zo neman buƙata, ko aka zo da wata buƙata da take da alaƙa da ci gaban addini ko ci gaban al'umma, sai ka ce kayi alkawarin zaka ba da kaza ko ka ba da kaza a gabansu, hakan ya zaburar da su, su ma suka aikata, to kai a nan kai a bayyane shi ya fi lada. An fahimta da kyau? To amma dai in ka tara min haithul jumla ko min haithul asl, a dunkule a rinka yin sadaka a ɓoye, wannan shi ya fi kusa da ikhlasi kuma shine Allah ya fi so. Hadisi ne ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce sab'atun yuzilluhumullah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Yace akwai mutum bakwai waɗanda Allah zai inuwantar da su ƙarƙashin inuwarsa a ranar kiyama, a ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar ƙwaya ɗaya. Ya jera mutanen nan guda bakwai, ya ce shugaba mai adalci, ya ce matashi wanda ya samartakarsa duka a cikin bautar Allah da ɗa'a wa Allah, da mutum biyu wanda suka yi abota saboda Allah suka haɗu akan harkar addini da bin Allah, haka suka haɗu har rabuwarsu, da kuma mutumin da zuciyarsa kullum take damfare da son masallaci, in ya fita yana tunanin yaushe zai sake komawa masallaci saboda bautar Allah, da kuma mutumin da na biyar ya tuna Allah, ya ambaci Allah a ɓoye har ya sa ya zubar da hawaye a idonsa saboda tunanin girman Allah ko azabar Allah don tsoronta ko kuma rahamar Allah don kwaɗayinta, da kuma mutum na shidda wanda wata mace ta neme shi da alfasha, kuma matar tana da kyau kuma tana da matsayi, son kowa wanda ya rasa ma yana so, amma kuma sai ya ce mata shi yana jin tsoron Allah, ya bari saboda Allah. Da kuma mutum na bakwai, mutumin da ya ba da sadaka sai ya ɓoye sadakan nan ta yanda hannunsa na hagu bai ma san hannun dama ya mika ba. Ma'anarsa ko da akwai mutum a kusa da shi sai ya ƙoƙarin ya ɓoye wa mutumin kada ya san da cewa zai ba da sadaka. To waɗannan mutane guda bakwai ɗin Allah ya yi alkawarin zai sa su a ƙarƙashin inuwarsa a ranar kiyama, ranar da babu wata inuwa face ita wannan inuwa ta sa. Jama'a an fahimta ko? Wannan shine ma'anan in tubdu sadaqati fa ni'mahi.
Shi yasa ya zama an fi so in za ka ba da sadaka, to lallai ka ba da sadaka a ɓoye, amma in ka yi ta a bayyane a inda ya dace a bayyanar, to wannan shi ma ya inganta. Sai Allah ya ce mai laisa alaika hudahum.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Ista'id billahi minash shaitanir rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Laisa alaika hudahum.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Na'am.
وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله.
Na'am.
وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Na'am.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض.
Na'am.
يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم.
Na'am.
تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Na'am.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار
Na'am.
سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم.
Na'am.
فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Daidai ne Allah rama, Allah ya sauƙe mana mura da ni da kai gaba ɗaya. Ubangiji ya ce laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shiryar su ba akan ka take ba, amma Allah shi yake shiryar da wanda ya so. Dalilin saukar wannan aya da kuka ji, hadisi ne ya zo wanda Imam al-Hakim ya rawaito shi a cikin Al-Mustadrak, kuma ya inganta shi, Imam Zahabi ya masa muwafaqa akan ingancinsa, kamar yadda Imam Nasa'i shi ma ya rawaito a cikin Kitabut Tafsir daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa da mutane sun kasance a farkon musulunci suna kyamatar, ba sa son su rinka bada sadaka ko wani abu na kyauta daga dukiyarsu wa waɗanda ba musulmi ba. In mutum ya zo yin alheri sai ya nemi mutanen kirki kaɗai daga cikin musulmi sai ya musu, saboda yana gani kamar in ya bayar ga waɗanda ba musulmi ba ba zai samu lada ba. Sai suka yi tambaya cewa gashi fa suna da dangogi, suna da ƴan uwa da makota waɗanda ba musulmi ba ne, amma su ma suna buƙatar a taimaka musu. Shin za a iya taimaka musu ko kuma babu lada sai dai ga musulmi? Sai Allah ya ce laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Duk wanda ka gan shi ba akan hanya ta shiriya ba, ai shiriyar tasa ba a hannunka take ba, tana hannun Allah ne, yana shiryar da wanda ya so. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Dukkan abin da kuka ciyar na daga alheri to kun bayar don kanku ne, ba wai don wanda kuka bashi ba. Don haka ko da ba musulmi ba ne za ku samu lada. An fahimta? Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah. Kuma ba wani abin da kuke ciyarwa daga cikin dukiyoyinku sai dai don neman yardar Allah. Don haka ku Allah kuke so ya yarda, to matuƙar Allah kuke nema kuwa duk wanda kuka taimakawa za ku iya samun lada a kai. Wa ma tunfiqu min khairin, kuma duk abin da kuka ciyar na daga alheri, yuwaffa ilaikum, za a ninninka muku, wa za a cika muku ladarsa, wa antum la tuzlamun, kuma lallai ba a zaluntar ku, ba a tauye muku ladar ku. An fahimta ko? Don haka in an zo ba da sadaka, dalilai na shari'a sun nuna cewa a ba da sadaka wa duk wanda yake buƙata. Shi yasa sadaka in ka ba da ita wa dabba, Za ka samu lada, ballantana ɗan adam. Wannan ɗan adam ɗin musulmi yake ko ba musulmi ba, mutumin kirki ne ko mutumin banza. Amma sai dai ita sadaka yawan ladanta, yawan amfanar da ta yi ga wanda aka bashi. In ka bawa musulmi ya ci wannan abun da ka bashi, ya ƙara masa ƙarfi wajen bautar Allah, ba za ka kwatanta ladarsa da wanda ka bashi sadaka shi kuma ya ci ya je ya saɓon Allah ba. Wanda ka bashi ya ci bai yi ɗa'a wa Allah ba amma musulmi ne, ba za ka kwatanta ladarsa da wanda ka bashi sadaka amma shi ba musulmi ba ne, ba zai bauta wa Allah ba, bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da Muhammadu Rasulullah ba sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma shi wancan ba za ka kwatanta shi ba da wanda yake bayansa. An fahimta ko? Ai in ba mu manta ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi nuni da cewa wani mutum Allah ya bashi samun aljanna saboda ya taimaka wa kare, kare ya samu ruwan da zai sha. Idan har taimakon kare zai iya sa a samu aljanna, to ina kuma ga taimakon ɗan adam. Kenan musuluncin mu, addinin namu na musulunci yana nuna service, yana nuna taimako ga humanity gaba ɗaya. Ɗan adam kowane ne za a taimaka masa ko da shi ba addinin musulunci yake ba. Ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa taimakawa waɗansu wanda kafirai ne mushrikai, sakamakon taimaka musu yasa suka shiga addinin musulunci. An fahimta da kyau ko? Kamar yadda kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa cutar da wani ko da ba musulmi ba ne zai iya saka shiga wuta in dai akan zalunci ne. Don ya nuna mana cewa mace ta shiga wuta saboda ta cutar da kyanwa, ta bar kyanwar ta mutu, ta kulle ta a ɗaki, bata bata abinci ba, kuma bata barta ta fita ita don ta nema ba. Idan akan dabba da ka cutar za ka iya shiga wuta, to haka kuma in ka cutar da ɗan adam wanda ba musulmi ba za ka iya shiga wuta. Jama'a an fahimta? Allah ya samu dace. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Allah ya ƙara yarda ga Abu Huraira. Yake cewa wani mutum, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari, ya ce la atasaddaqanna al-lailata bi sadaqa. Yace ni da yau da daddare na yi alkawari sai na ba da sadaka. Fa kharaja bi sadaqatin fa wada'aha fi yadi zaniya. Sai fita da sadaka, yana fita mutumiyar da ya fara haɗuwa da ita ita ce wata mace kuma mazinaciya ce, karuwa. Sai mika mata sadaka, ya ce ga sadaka. Aka wayi gari sai mutane suka rinka cewa wannan mutumin ka gan shi kuma ya ɗauko sadaka sai bai ajiye ta inda ta dace ba, sai ya ba da karuwa. Sai ya sake yin alkawari ya ce la atasaddaqanna lailata bi sadaqa, in Allah ya kai mu dare na yi alkawarin zan sake ba da sadaka. Ya ɗauki dukiyarsa ta sadaka, yana fita ya haɗu da wani mutum ya miƙa masa sadaka. A sai wannan mutumin mawadaci ne, ba talaka ba ne, ba mabukaci ba ne. Shi ko mutum sai ya karɓa. Ya dawo sai mutane suka riƙa cewa kaga wannan ya ci da sadaka, a madadin ya ba mabukata kuma sai ya je ba wa mawadaci, wanda shi ma da ya kamata ya ba wani ne. Wannan mutumi aka kwana na uku ya sake cewa yau ma na yi alkawarin sai na ba da sadaka. Ya ɗauki sadakarsa ya fita ya ga wani mutum ya miƙa masa, a sai ɓarawo ne. Kun ga shi a cikin duka ukun bai dace da mutumin kirki ba, ko kuma bai dace da mutumin da ya dace ya ci sadaka ba, a abin da yake bayyana ga mutane ko. Wannan bawan Allah mutane suka ce shi wannan mutumi dai gashi dai. Sai wannan mutumi ya addu'a ya ce Allahumma lakal hamd ala zaniya wa ala ghaniyin wa ala sariq. Ya Allah na gode maka, ni dai na riga na ba da sadaka ma kai na miƙa saboda kai na bayar, amma sadakan nan ta fada a hannun karuwa, ta fada a hannun mawadaci, kuma ta fada a hannun barawo. Fa utiya faqila lahu, sai aka zo masa da sako, aka zo aka gaya masa wannan sako ne wanda yake wato daga Ubangiji, wanda shine ke ba da sakayya akan lada, ko kuma ya karɓa ko kar ya karɓa. Sai aka ce da shi amma sadaqatuka faqad qubilat, sadakar da ka bayar ɗin nan an riga an karɓa. Amma zaniyatu fala'allaha an tasta'iffa biha an zina, wannan karuwar la'alla wannan kuɗi da ka bata ko dukiyar da ka bata ta sanya ta ta kame ya sa ba za ta yi zina ba a yau. Ai kaga an rage. Wala'alla al-ghaniya ya'tabiru fayunfiqu mimma atahu Allah.
Wannan mawadacin kuma la'alla wannan abun da ka bashin ya ce ka a sai akwai masu sadaka har ni ma a bani in karɓa, hakan sai ya sa ya zama masa wa'azi, shi ma ya ba wani. Wala'alla sariqa an yasta'iffa biha an sadaqatihi, la'alla kuma wannan farawon da aka bashi wannan dukiyar ta sa shi kuma ya kame, ba zai ɗauki kayan mutane ba, ai an rage mugun iri. Saboda haka sadakar ka ta karɓu. Jama'a an fahimta? Wannan sai yake nuna kowane irin matsayi na mutum, in ka bashi sadaka kai dai niyyar ka ta zama mai kyau, kada ka ce saboda halinsa kaza ba za ka bashi ba. Jama'a an gane wannan ko? To sai Allah ya zana irin waɗanda ya kamata a basu sadaka, sai ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah. Za a ba da sadakoki ne ga waɗannan waɗanda suka killace kansu saboda Allah, suka sadaukar da rayuwarsu, suka tsaya a wuri guda saboda hidimar bautar Allah. La yastati'una darban fil ard, ba sa samun damar yin tafiya da yawatawa a cikin ƙasa. Yahsabuhumul jahilu aghniya, wanda bai san halin da suke ciki ba idan ya gansu ya yi musu tsammanin cewa waɗannan mawadata ne. Min ta'affuf, saboda kamewa, kamun kai. Ta'rifuhum bisimahum, kai da ka sani kai kuma mai wayo, in ka gansu zaka iya gane su da alamominsu. La yas'aluna nasa ilhafa, ba sa matsa wa mutane wajen roƙo, ba sa roƙon mutane har su matsa su nuna gazawarsu domin suna neman a taimaka musu. Wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Ku kwanda sanin cewa dukkan abin da kuka ciyar, komin yawansa komin karancinsa na alheri, to lalle Allah yana sane da shi. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar, sai Allah yake yabon waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu da dare da rana, sirran wa alaniya, a ɓoye da a bayyane. To waɗannan falahum ajruhum inda rabbihim, lalle suna da ladar su a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kuma babu tsoro a kansu, kamar yadda kuma ba sa bakin ciki akan abin da suka bari a baya. Ayar farko lil fuqara ta yi bayani akan irin mutanen da ya kamata a ba su sadaka, ko? Shine Allah ya ce alladhina uhsiru fi sabilillah, sune alladhina qata'u ila Allah wa ila rasulihi wa sakanu almadina. Ana magana akan mutanen Madina, Ahlus suffa, waɗanda suka zauna suka killace kansu, ba abin da za su yi sai dai su saurari hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su saurari alqur'ani, sannan su fita jihadi. Ba sa da lokacin da za su je su yi fatauci ko su je su yi sana'a domin su nemi kuɗi, saboda su suna gani wannan abun zai katange su ga hana samun fa'idoji da ake samu in an zauna a cikin masallaci don a saurari karatu. An gane ko? Ba sa da lokacin yin harkar duniya, harkar lahira kaɗai suka sa a gaba. To irin waɗannan talakawan Allah ya ce lallai a fara da su in an tashi ba da sadaka. La yastati'una darban fil ard, ay la yastati'una safaran fil ard litakassub, ba sa samun damar da za su yi tafiya, don ad-darbu fil ard shine yin tafiya. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah, in kun yi tafiya a bayan ƙasa ba laifi ku yi ƙasaru. An gane ko? Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Kaga yin tafiya a bayan ƙasa shine ad-darbu fil ard. To su ba sa samun damar da za su yi wannan saboda hidimar addini, kuma ga talauci, tunda ba za su je su nemi abinci ba, ba za su je su nemi sana'a ba, saboda killace kansu akan harka addini, kaga za ta sa ba sa da abin da za su ci. An gane ko? Wannan yana magana akan mutanen da suke hidimar addini ta sa har ma ba sa samun damar da za su je su yi sana'a. Kullum su ne a masallaci saboda hidima wa masallacin, su ne a makarantu na addini saboda hidima wa makarantar. An gane ko? Su ne a harkar agaji saboda hidima wa aikin addini, su ne akan harkar karatu da karantarwa saboda harkar addini. Su ba sa samun lokacin da za su je su yi sauran harkoki da mutane suke yi, sai sa ɗan abun da yake hannunsu yake kasawa, ba zai ishe su ba wajen ci da sha da tufatarwa da su, da kuma in suna da iyali ba za su iya ɗaukar nauyinsu ba. Amma ba wai saboda Ba sa so su je su nemi sana'a saboda kasala ba, babu lokaci ne, don harkar addini ta cinye lokacin duka. An gane ko? Sai Allah ce to irin waɗannan da su ake farawa, irin waɗannan mutanen da in ka gansu su ba ma za su roƙe ka ba, kuma ko da za su roƙe ka sai dai in kai ka cancanci a roƙe ka, kana da mutunci da za su iya gaya maka. Amma kai ma in sun ɗan nuna maka, in ka gane shikenan, in baka gane ba, la yas'aluna nasa ilhafan. An gane ko? Ai la yulihuna ala nasi fi su'al, ba za su tsaya suna ta matsawa sai sun nuna maka tabbas fa suna da damuwa ba. A'a, in ka gane ka gane, in baka gane ba oho, za su haƙura. Harkar addini kuma ba za a tsaya ba. An gane wannan ko? To irin waɗannan Allah ya ce da su ake farawa. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya kare yarda a gare shi, wanda ma yana cikin Bukhari da Muslim. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce laysal miskinu bi hadha at-tawaf alladhi tarudduhu at-tamratu wat-tamratan wal-luqmatu wal-luqmatan wal-akalatu wal-aklatan, walakin al-miskin alladhi la yajidu ghinan yughnihi wala yuftanu lahu fayutasaddaqu alayhi wala yas'alu an-nasa shay'an. Yace kar ku ɗauka miskini da aka fi damuwa da shi a cikin addini cewa a taimaka masa shine irin miskinin nan da kullum yake roƙon mutane, ya tashi yayi roƙo a masallaci, yayi roƙo a titi, yayi roƙo a gida, yayi roƙo a waje, yayi roƙo a wurin aiki, yayi roƙo a makaranta, yayi roƙo a kasuwa, yayi roƙo a ko'ina. Yace ba irin wannan ne nake nufi ba, irin wannan da za a dan bashi sadaka, a bashi ƙwayan dabino, a bashi waye, a bashi loma ɗaya, a bashi ɗan abu ya taɓa, a bashi ɗan kwabo da sisi. Yace ba irin wannan su ne aka fi damuwa da su ba. Yace wanda aka fi damuwa da su shine allazi la yajidu ghinan yughni, mutumin da bai da abun da zai wadatar da shi, wala yuftanu lahu, kuma mutane ba su ma san shi mabukaci ba ne, saboda ya kame kansa shi baya roƙo. Fa yutasaddaqa alai, ballantana a masa sadaka. Wala yas'alu nasa shay'a, kuma shi bai roƙon kowa, amma yana tsananin buƙata. Wallahi akwai irin su da yawa jama'a, akwai irin su ko cikin al'ummar mu. Akwai mutane da yawa masu zubar da mutunci, wanda shi bai ma cancanta ma yi roƙo ba, yana da shi, amma sai je zubar da mutuncin sai roƙa. Akwai kuma wanda buƙata ce ta sa yake roƙan, shi ma ya cancanta. Amma akwai wani kuma wanda shi yana gefe, shi ba zai roƙa ba, ba zai zubar da mutuncinsa ba, amma wallahi yana buƙata sosai. Irinsu kuma in ka ba su, to ka fi samun ɗaukaka a wurin Allah. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane ba su ma san yana da buƙata ba, sai masu hankali wanda suka san mutunci su ne za su gane wane ya kamata a taimaka masa, wane ɗawainiyarsa ta yi yawa, wane damuwar da take kansa da yawa, amma ba zai faɗa ba. Wala yas'alun nasa shay'a, baya roƙo. Jama'a an fahimta? To aya kuma da muka karanta ta gaba, wato alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu da dare da rana. Wannan dukiyar ga iyalansu ko ga maƙotansu ko ga sauran dangoginsu na zumunta, waɗannan duka sun shiga ciki. Har da abin da zaka ciyar da iyalanka ya shiga ciki, cikin dare ka ba su, cikin rana ka ba su. Allah ya ce duk Allah ya sani, kuma sai Allah ya baka lada. Abin da ake nema a wurinka shine ka yi niyya mai kyau. Kamar yadda in ka zo ba da sadaka, ai kana yi da niyyar Allah ya baka lada ne ko? Haka in zaka ci da iyalanka, yi da niyyar cewa kai saboda Allah ya baka lada ne, kuma saboda Allah kake yi, ba wai don saboda matarka ta ce kai ne gwarzon namiji ba, ba don saboda ka yi tinƙaho maƙotanka a ce kai iyalanka sun fi cin miya mai daɗi, ko sun fi sa tufafi mai kyau, ko sun fi hawa abun hawa mai kyau. A'a, duk abin da za ka yi wa iyalanka, yi shi saboda Allah ya ce a kula da iyali. Li yunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda yake da wadata yayi a wadace, wanda yake an talauta shi, shi kuma yayi da daidai gwargwadon talaucin sa, dan abin da Allah ya hore masa. Da iya karfinka da jibin goshinka yi, amma ka yi da niyyar saboda Allah ya ce ayi ne kake yi. To wannan shine ake samun lada. Jama'a an fahimta? Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da ya je gaida Sa'ad ibn Abi Waqqas, sai ke masa nasiha akan dukiyarsa. Yace da shi duk abin da ka cire na dukiyarka, innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah, ba wani dan abin da zaka cire na sadaka ka bayar na dukiyarka saboda abinci ko abin sha ko tufafi ko wurin zama saboda Allah, ya ce wallahi sai Allah ya baka lada hatta luqmata tadauha fi imra'ati, ko da loma ne da matarka za ta ɗauka ta sa a bakinta, A cikin gidanka na iyalanka ko kuma 'ya'yanka, wallahi sai Allah ya rubuta maka lada akai. Jama'a, an fahimta? Amma abin da ake so da kai, nace muku, shine ya zama akwai niyya mai kyau, saboda hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare shi, shi ma yana cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Innal muslima idza anfaqa ala ahlihi nafaqatan yahtasibuha kanat lahu sadaqa." Yace duk musulmin da ya ciyar da iyalinsa amma yana fatan ya zama sadaka ne, to za ta zama sadaka. Amma in ka bayar don ya zama matarka kawai ta yabe ka, ko iyalanka su yi tutiya wa waɗansu iyalan, to shikenan sun yi tutiya, baka da laifi a wurin Allah don baka bar iyalanka da yunwa ba, amma baka da ladar sadaka. Jama'a, an fahimta? Amma in kana so ya zama baka da laifi a wurin Allah tunda ka cika haƙƙin shari'a, sannan kuma kana da ladar sadaka, to duk abin da kai, kayi da niyyar sadaka ne kake wa iyalanka, jama'a. Sai ya zama kullum yunfiquna amwalahum bil-laili wan nahari sirran wa alaniya, wani a bayyane, wani a ɓoye, don ba duk abin da ka ba da iyalanka ne zai fito fili ba, wani abun a ɓoye. Ba duk abin da ka ba da iyalanka ne zai zama da rana ba, wani abun cikin dare. Kaga lailan wa naharan, sannan sirran wa alaniya. Jama'a, an fahimta ko? Wannan sai zama darasi a gare mu. A cikin ayar lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, Allah ya ce a ba da sadaka wa talakawa, sai ce la yas'aluna nas, ba sa roƙon mutane. Da kuma ayar da muka karanta, wa ma anfaqatum min nafaqatin aw nazartum min nazar, abin da kuka ciyar ko kuma kuka yi bakance, kuka yi alwashi. A cikin mun ji maganganu guda biyu: akwai bayani akan bakance, shine alwashi, akwai bayani akan almas'ala, yin roƙo, tunda an ce ba sa roƙon mutane. Waɗannan ababa guda biyu su ne za su zama jigon darasinmu a yau. Farko, ku saurari bayani dangane da menene ake nufi da bakance ko kuma alwashi, saboda a cikin al'amuranmu na yau da kullum mukan yi shi, amma wala Allah ba mu san hukuncinsa ba a shari'a. Abin da ake nufi da annazar da larabci shine al-ijab, mutum ya ɗora wa kansa wani abu, ko al-ilzam. Abin da ake nufi da shi a istilahi a wurin malaman fiqihu shine an yulzima al-mukallafu ala nafsihi shay'an lillahi azza wa jal. Mutum ya ɗora wa kansa abin da ba a ɗora masa ba, ya ce shi zai yi wa Allah kaza, na yi alkawarin zan yi wa Allah kaza, na yi alkawarin zan yi kaza don Allah. Shine ake nufi da bakance. Sawa'un mutum ya jingina shi da wani aiki mu'allaq, ya ce na yi alkawarin in Allah ya ban kaza zan yi kaza, ko kuma ya bar shi mutlaq haka kawai, ya ce na yi alkawarin yi wa Allah kaza. Jama'a, an gane ko? Bari in fito muku da abun fili. Kai ne kake neman admission a jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, aka ce ba za a ba da admission ba sai ma wanda ya samu 180 a JAMB, ko? Sai ka samu 180, sai zama samun admission a shekarar application ya zama very competitive. Duk waɗanda kuke nema tare da su suna 190 ne and above ko kuma 200 and above, kai kuma kana da 180. Sai ka zo sai aka ce maka gaskiya zai wuya ka samu. Sai ka je ka dukufa da addu'a, sai ka kuma ka samu ba, sai ka ce na yi alkawari, ya Allah, in na samu admission ɗin nan lalle zan yi azumi guda biyu ko zan ba da sadakar ₦1,000. An fahimta? Wannan shine ake ce bakance. Ga wani misalin: ka gama jami'a ko baka gama jami'a ba, huɗubar da muka gabatar akan aure kwanakin baya sai ta tsuma ka, sai ka ji kana so ka shiga nema, sai ka je neman aure, sai ka ga wata, ka je ka taya aka kasa ka, ka sake taya wata aka kasa ka, ka sake taya wata, Allah bai sa kana da farin jini ba. Fa in tas'aluni fin nisa'i fa innani khabirun bi adawa'in nisa'i tabibu. Idza shaba ra'sul mar'i aw qalla maluhu falaysa lahu min wuddihinna nasibu. Yace in kuna so ku yi tambaya akan mata ku tambaye ni, inji Imru'ul Qaisi. Yace ni ne na san su, ni ne likitan su, kuma ni na san cututtukan su, don haka ka zo in baka prescription. Yace in ka tsufa kana da farin gemu ko kuma baka da ko sisi, to baka da rabo a soyayyar mata. To kai ga ka saurayi amma he zanzaro, amma baka da ko sisi.
Waɗansu sun zo suna miƙa wani abu, wani yana da furfuran amma ya kashe kuɗi sai aka bashi, sai kuma baka da ko sisi. To sai ka zo sai ka ga la hawla wala quwwata illa billah, sai ka dawo wurin Allah sai ka ce ya Allah na yi alkawari in ka sa na auri wanci, to ya Allah na yi alkawarin zan yi azumi 10, ko zan sayi saniya in yanka. Sai ka ɗebo ta da zafi, to sai Allah ya sa ka aura. Wannan shi ake ce alwashi, kuma shi ake ce bakance. Amma shi wannan shi ake ce masa almu'allaq, ka jingina shi da wani abu. Wani kuma haka kawai ba tare da ka jingina ga komai ba, ka ji daɗi ne kawai haka, sai ka tashi kawai sai ka ce na yi alkawarin zan yi azumi saboda Allah, sai ka yi wa Allah alkawari, ko na yi alkawarin yau cikin dare sai na yi nafila raka'a kaza. Wannan shine almutlaq, baka jingina shi cewa in Allah ya maka kaza ba. Jama'a an gane wannan? Wannan shi ake ce masa alwashi. Menene hukuncinsa a musulunci? Asali shi bakance a musulunci hukuncinsa makaruhi ne, ba a so ka yi bakance, ka bari kawai in za ka yi ka yi don kanka haka kawai ba tare da ka ɗauki alkawari wa Allah ba, saboda kar ka ɗauka ka zo ka gaza. Abu na biyu shine yana zama makaruhi, wani wasu malamai ma suka ce haram, saboda in ka jingina shi mu'allak ka zama marowaci ne, kai ba za ka yi wa Allah azumi kyauta haka kawai ba kenan sai in Allah ya baka mata, ba za ka yi wa Allah, ba za ka yi sadaka wa talakawa ba sai in Allah ya sa ka ci jarabawa, ko sai in an baka kaza, ko sai ka samu aiki. An gane ko? Sai malamai suka ce makaruhi ne saboda hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innahu la ya'ti bi khair inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil. Shi wannan bakancen nan baya zuwa da alheri, daga wurin marowaci kawai ake kwata, saboda kai marowaci ne baka so ka yi sadaka haka kawai kyauta, sai Allah kuma in ka nemi abu sai ya hana ka, tunda ya san kai marowaci ne, sai ka yi bakance sai a kwaci matalaka wani abu a jikinka, tunda kai ma Allah ka hana talakawansa, sai ce kama ba zai baka ba sai ka ba da talakawansa. Kun fahimta? Shi yasa bakance bai da alheri a galibinsa, shi yasa ya zama makaruhi. An fahimta ko? To amma in ka riga ka yi bakancen fa, to in ka riga ka yi bakance wajibi ne sai ka cika, wajibi ne sai ka cika. Saboda wannan ayan da muka karanta, au nazartum min nadhirin fa inna Allaha ya'lamu yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, da kuma da Allah madaukin sarki ya ce thumma liyaqdu tafatahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. To kaga waɗannan ayoyin suna nuna cewa lalle a cika bakance. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu, duk wanda yayi bakance akan zai yi wani abu na da'a wa Allah to lalle ya cika. An gane jama'a? Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa in mutum yayi wani alkawari wa Allah ko ya dora wa kansa wani abu, ya kasu kashi huɗu. Ko dai ya ɗauki alkawarin sai ya ƙarfafa shi da rantsuwa ya ce wallahi zan yi kaza, ko kuma ya ƙarfafa shi da bakance ya ce na yi alkawarin yi wa Allah kaza. Kun ji biyu ko? Ya ce ko kuma ya haɗa duka biyun sai ya yi bakance amma kuma sai ya rantse, ko kuma ya rantse kuma sai ya yi bakance. Kaga guda huɗu kenan. Sai ce duk ɗaya daga cikin su ka tabbatar ka cika, in baka cika ba za ka faɗa cikin waɗanda Allah yake ba da labari akan su cikin suratul Tauba, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqan wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Sai ce fa aqabahum nifaqan fi qulubihim. Hakan yana sa mutum ya zama munafiki, saboda haka a kiyaye. To amma bakance idan aka haɗa shi gaba ɗaya, kamar yadda dai na ce muku asali shine ka cika. Ko da mutum ya yi bakance da ba musulmi ba ne sai ya musulunta, to in ya tuna da wancan bakancin sai ya cika, tunda alkawari ne wa Allah. Hadisi ne ya tabbata daga Umar dan Khattab, yana cikin Bukhari da Muslim. Yace ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inni nazartu fil jahiliyyati an a'takifa bil masjidil haram. Nayi alkawari tun ina cikin jahiliya cewa zan yi itikafi a masjidil haram. Sai manzon Allah sai ya ce aufi bi nadhrika, je ka cika bakancinka, sai ka cika saboda yanzu ka musulunta, saboda alkawari ne wa Allah. Jama'a an gane wannan da kyau? To bakance in ka tara shi duka ya kasu har kashi guda huɗu. Kashi na farko na bakance shine annazarul mutlaq, shine wanda yake a sake baka jingina shi da komai ba. Kamar mutum ya ce li abun nan ya ce abun nan ya ce alayya kaza lillah, mutum ya ce na ɗora wa kaina lillahi alayya kaza, Na ɗora wa kaina saboda Allah sai na yi azumi, na ɗora wa kaina saboda Allah zan yi sadaka, na ɗora wa kaina saboda Allah zan yi kaza, shine al-mutlaq. Amma mutum bai ce a'a lillahi alayya ta'a, ya ce na ɗauka wa kaina zan yi wa Allah ɗa'a kai, ko na ɗauka wa kaina zan yi aikin alheri, amma mutum bai faɗi sunan abun ba. Kun ji wannan ko? Mutum bai faɗi sunan abun da zai ba, shine al-mutlaq. To in mutum yayi wannan kuma bai faɗi me zai yi ba, to sai mutum ya zo abun nan ya zo bai cika ba, duk wani abun alheri da ya yi shikenan ya cika. Amma mutum ya rusa, to sai ya yi kafaran rantsuwa. Kun gane kafaran rantsuwa ko? In mutum ya rusa bai yi ba, tunda bai faɗi abin da zai yi ba, to sai ya yi kafaran rantsuwa. Kun fahimta ko? Saboda hadisi ne ya zo a cikin Jami'u Tirmidhi da kuma Ibnu Majah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kaffaratu nadhiri idza lam yusammi kaffaratu yamin. Idan mutum yayi bakance kuma bai faɗi me zai yi ba, to sai ya magance shi ta hanyar kafaransa, shine ya kafaran rantsuwa. Kun gane wannan ko? Kashi na biyu shine mutum yayi bakance a cikin fushi, ransa ya ɓaci, sai mutum ya ce in aka sake kaza sai na yi kaza, shi dai bai rantse ba, in kaza ya faru kuwa sai na yi kaza, shine bakance. Amma a cikin ɓacin rai ne mutum ya sa ya haka. Kun gane wannan magana? Kamar mutum ya yi bakance akan zai saki matarsa, in ta sake mun kaza sai na sake ta, saboda ransa ya ɓaci, in ta fita to sai na sake ta, in ta sake zuwa gidan wance. Kun fahimta? Wani abun da ya hana ta ko kuma wani abun da ya sa ta bata yi ba. To shi ma wannan hukuncinsa an gane kamar wancan ne. Idan mutum ya zo ya rusa shi, to shi ma sai ya yi kafaran rantsuwa. Ya yi bakance ne cewa in ta yi kaza sai ya yi kaza, shi kuma yanzu ya ga bai kamata ya abu kazan ba, amma bai rantse ba. In ya rantse kaga kafaran rantsuwa. To haka ko da bai rantse ba ma, tunda ai yayi alkawari ne tsakaninsa da Allah cewa in ta yi kaza zai yi kaza ko, to shi ma wannan sai mutum ya yi kafarar rantsuwa. Shi ma hadisi ne tabbata cikin Sunan Nasa'i. An gane wannan ko? Abu na huɗu, na uku shine annazarul mubah, mutum yayi bakance akan wani abu na halal. Abu ne daga cikin ɗabi'a ta ɗan adam, dama yakan yi shi, kuma ɗabi'a ce cikin abubuwa na mubahat, sai mutum ya ce shi ba zai yi ba. Ko kuma abun da ya halatta ka yi ko ka bari, sai mutum ya ɗora a kansa alkawari cewa shi sai ya yi ko ba zai yi ba. To wannan shi kuma hukuncinsa malamai sun ɗan saba, waɗansu suka ce akwai kafara, wasu suka ce ba kafara. Zancen da ya fi rinjaye shine ba kafara kuma ba komai a kanka. Shine ka ɗora wa kanka wani abu wanda dama cikin mubahat ne. Misali shine mutum ya ɗora wa kansa cewa shi zai tsaya a tsaye ba zai sake zama ba yau, shi zai wuni a tsaye ne kawai. Ko mutum ya ce shi tun da ya shiga rana yau, tun da aka ɓata masa rai, shi ba zai shiga inuwa ba yau, a rana zai tsaya. Kun gane ko? Ko mutum ya ce shi yau ya alkawari shi yau zai wuni ba zai sha ruwa ba. Shan ruwa mai ne? Halal. Shiga inuwa mai? Halal. Zama bayan ka tsaya ka huta halal. Shi kuma sai ce shi ba zai huta ba, to sai ya gaji. Mai hukuncinsa? Kawai ya zauna ba komi. Shi wannan babu komi a kansa. Jama'a an fahimta ko? Hadisi ne tabbata cikin Sahih Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi ya shigo masallaci yana huɗu ba, sai ga wani a tsaye kyam a cikin masallaci can ta baya. Sai ce kai waye can ne? Sai aka ce wani ne shi Abu Isra'il kenan. Yace to Abu Isra'il kuma aka ce, ya ce yayi, suka ce yayi alkawari ne, nazara an yaquma wala yaqud wala yastazil wala yatakallam wa yasum. Yace shi ya alkawari ya ce yau zai tsaya a tsaye ba zai sake zama ba, kuma yau ba zai shiga inuwa ba, kuma yau ba zai magana da kowa ba, kuma yau zai wuni yana azumi. Ai ya ɗebo ta da zafi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce murhu falyatakallam wal yastazilla wal yaq'ud wal yutimma sawmahu. Kai ku ce masa ya zauna, ku ce masa yayi magana, ku ce masa ya shiga inuwa ya sarara wa kansa, ku ce masa amma azumi kan ya cika. Azumi ibada ce, don haka dole a cika.
Wa'ancan fa cikin mubahat ne, abubuwa ne wanda dama ko kai ko kar kai ba ruwan addini da kai, to shi kan yayi abin sa ya sha inuwa. Jama'a an fahimta? Kashi na huɗu cikin bakance shine mutum ya ajiye shi ko akan ma'asiya ko akan fa'a. In akan ma'asiya ne, mutum ya ce yayi alkawari sai ya sha giya, yayi alkawari sai yayi sata, yayi alkawari sai yayi kaza, wani abu na haram. To wannan man nazara an ya'si Allah fala ya'si. Manzon Allah ya ce duk wanda ya alkawarin zai saba wa Allah, kar ya je cika wannan alkawari. In ka cika kayi sako, in ka bari kuma zaka samu lada. Shi nan ba komai akan ka. An fahimta? Sai kuma akan da'a, manzon Allah sai ce man nazara an yuti Allah falyutihu. Duk wanda ya bakance cewa zai yi wani abu na da'a, to lallai ya cika. Kai alkawarin zaka yi azumi ko zaka yi sallah ko zaka yi kaza ko zaka yi sadaka cikin abin da muka faɗa baya, to nan dole mutum ya cika. Jama'a an gane bakance? An gane kashe-kashensa? Wannan shine ɓangaren darasi na farko. Sai ɓangare na biyu shine bayani akan roƙo. Jama'a, me hukuncin roƙo? Mutum ya tashi a cikin mutane ya ce yana cikin buƙata a taimaka masa, ko mutum ya zo gidanka ya zo ya maka sallama ya ce ka taimaka ka bashi abin da zai ci, ko mutum ya same ka ya ce da kai an masa haihuwa ka taimaka ka saya masa ragon suna, ko mutum ya ce maka ka taimaka masa da kuɗin sadakinsa bai cika ba, ko ka taimaka masa da kuɗin mota an ba da hutu. Shin roƙo ka tambayi mutum ka ce a baka ya halatta ko bai halatta ba? Bari dai ku je hadisai tukunna kafin mu zo kan batun ya halatta ko bai halatta ba. Imam Bukhari ya yi kulla babu, ya ce babu man yas'alun nasa takassuran, babi akan mutumin da yake roƙon mutane don ya tara kuɗi haka kawai, ba don tsananin buƙata ce ta kai na lalura ba, don ya samu kuɗi kawai ya yi bukatunsa, ya yi bushasha. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma yazalu ar-rajulu yas'alu an-nasa hatta ya'ti yawm al-qiyama wa laysa ala wajhihi muz'atu lahm. Yace duk mutumin da yake roƙon mutane, sana'arsa ita ce roƙo, ya ce wallahi zai tashi a ranar kiyama gaba ɗaya fuskarsa ƙwarangwal ce, babu tsokan nama ko guda ɗaya, saboda kowa ya gane cewa wannan mutuncinsa ya ƙare, ya yi cin fuska wa kansa. Jama'a an gane illar roƙo ta farko? Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, Muawiya Ibnu Abi Sufyan ya rubuta wasiƙa zuwa ga Al-Mughira Ibnu Shu'ba, ya ce da shi ka gaya mun mana wani abu daga cikin fa'idoji da ka ji da kunnenka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce da shi abin da zan ce maka shine na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah kariha lakum salatan, Allah ya hana, Allah baya son ku rinka yin abubuwa guda uku, baya so. Qila wa qal, ku rinka yada jita jita, an ce kaza, an ce kaza, an ce wani yayi kaza, an ce wani yayi kaza, an ce kaza ma kaza ne, ka rinka yada jita jita wanda bai tabbata ba. Allah baya son wannan. Na biyu, wa ida'atal mal, Allah baya son ku rinka bata kuɗi, Allah baya son almubazzaranci. Duk abin da zai sa a kashe kuɗi ba akan hanyar da zai yi amfani ko a duniya ko a lahira ba, Allah baya so. Wa kasrata su'al, Allah baya son yawan roƙon mutane. Wa'annan abubuwa guda uku Allah baya son su. Hadisi ya tabbata daga Qubaisa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake masa wasiya, ya ce masa ya Qubaisa, innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalatha. Yin roƙo ka roƙi mutane bai halatta ba sai mutum uku ne kadai ya halatta su yi roƙo. Yace mutum na farko rajulun tahammala hammala, mutumin da ya ɗauki nauyin waɗansu mutane, ga mutane da yawa a ƙarƙashinsa, yana da arziki shi, amma kuma ya ɗauki damuwan waɗansu mutane, ana bin su bashi sai ce zai taimaka ya biya su. Waɗansu suna, ya ce ya ɗauki nauyin zai biya kuɗin hayansu, ya yi alkawarin zai biya musu kuɗin makaranta, ya ɗauki nauyi, yana ta ɗaukan nauyin ɗawainiyan da ba nasa ba. To wannan ya halatta yi roƙo don ya ƙara, don ya samu ya taimaka wajen wannan aikin, ba dole sai da kuɗinsa shi ɗaya ba. Jama'a an gane wannan? Kana shugabantan wata ƙungiya wanda take wani aiki na alheri, to ya halatta ka je ka yi roƙo, ka tambayi mutane, ka karɓo don ku yi aiki ƙarƙashin wannan ƙungiyar don ku taimaka wa waɗanda kuke taimakawa, ba dole sai da kuɗin ka kai kanka ba. Jama'a an gane? Ko da kana da wadata, saboda ba don buƙatar ka kake ba, don buƙatar wasu ne. An gane wannan? Na biyu, rajulun asabatu ja'iha, mutumin da wani bala'i ya zo ya same shi, yana da arziki, yana da gonarsa, sai aka samu farin dango sun zo sun cinye masa. Yana da shagonsa sai ya gobara, yana da gidansa sai ya ƙone, yana da dukiyarsa sai barayi suka zo suka sace masa.
Wannan mutumin ya halatta ya yi roƙon mutane don ya samu ya maida ɗan wani abu, hatta ya ji da qiwaman min aish, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya samu ya ɗan daidaito kaɗan. Mutum na uku shine rajulun asabat faqa, mutumin da talauci ya zo Allah jarrabe shi da shi, karyewan tattalin arziki, da yana da shi sai ya wayi gari gaba ɗaya ya karye. Daga cikin dalilai, irin dalilai na kaddarar Allah. To waɗannan mutane guda uku, amma na ƙarshen Annabi sassan ya ce hatta ya kula thalathatun min zawil hija min qaumihi laqad asabat fulanan faqa, har a samu mutum uku ma'abota hankali da za su ce kai wani gaskiya yana cikin wahala, wani yana cikin damuwa. A samu mutum har sun kai uku sun shaida, to wannan ya halatta shi ma ya roƙo. Jama'a kun ji mutum uku? In dai wanda yake da halin rufin asiri ne, to bai halatta bai roƙo sai dai in yana cikin wayannan. An gane ko? Manzon Allah sai ya ce fama siwa kunna ya qubaisatu suhtun ya'kuluhu sahibuhu suhtan. Duk wanda ya roƙo ya ci kuɗin waɗansu baya cikin waɗannan, ya ce to suhutu yake ci a cikin cikinsa. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya ruwaito. Jama'a, mutum yana da hali wanda ya halatta ya iya karɓan abu, tunda sadaka Allah ce lil fuqara, sai ga matalauta ko, to wanda ya halatta ya iya karɓa shi ba talaka ba, sai dai kadai in an bashi kyauta ne. Kyauta ba sadaka ba, sadaka bai halatta mawadaci ya ci sadaka ba, amma kyauta ya halatta ko mutum yana da wadata ci. Manzon Allah an hana ci cin sadaka, amma yana cin kyauta. An gane ko? Kuma manzon Allah sai ya ce tahadu tahabbu, ku rinka yawan ba da kyauta zai ƙara muku soyayya a tsakaninku. Jama'a an gane ko? Amma ta hanyar mutum ya roƙa ko da kyautan ne, shi kan bai halatta ba. Manzon Allah sai ya ce al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla, ai hannun da ya bayar shi yafi falala sama da hannun da ya karɓa. Amma in mutum mabukaci ne yana cikin talauci, to wannan kan kowa riga ya sani. Amma shi ma manzon Allah sai ya ce in ya samu abin da zai ci ya haƙura ya kame, amma ba wai zama sana'arsa ita ce kullum haka ba. Wannan na faɗa ne saboda akwai mutane wanda ba sa jin kunyar ɗan adam, ba sa jin kunyar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da za su zo su tsaya a gaban masallaci, mutum zai ce wallahi ya fito tafiya, ko wallahi bai da kaza a gidansa, kuma ƙarya yake, ya zai karɓi dukiyar mutane yana ci. Wallahi irin waɗannan ne manzon Allah yake cewa zai tashi a ranar kiyama babu tsokan nama akan kumatunsa. Abin da yafi komai abin kunya shine malaman addini wanda suke zama ko akan mumbari ko a wurin karantar da mutane, amma su rinka yin roƙo ko directly ko indirectly, ko suna roƙon 'yan siyasa ko suna roƙon masu kuɗi. Wallahi babu zuban mutuncin da ya wuce wannan. Ko mutum ya je gaban mai kuɗi ya je yana zubar da mutuncinsa, yana faɗan waɗansu maganganu wanda shi wancan yana ji ya gane cewa kawai wallahi wannan yana ɗan waken zagaye ne, amma yana so ya faɗi bukatunsa ne, ba don al'umma yake yi ba. Ya rinka nuna cewa shi ma yana da kaza a kansa, shi ma zai taimaka masu kaza, kuma a bashi saboda dai shi ya samu ya je biya bukatun kansa. Duk wanda yake wannan, manzon Allah sai ya ce Allah ya ƙi shi kuma Allah baya son sa. Shi yasa kowa ya riƙe mutuncin kansa. Wanda kuma har yake da mutunci, musamman malamin addini, shi yafi kowa buƙatar ya kiyaye mutuncin kansa. Ko da kana da buƙatar ka zama cikin la yasaluna nasa ilhafa, ta yanda masu wanda suke da hankali za su gane in kana da buƙata, amma ba sai ka roƙa ba, kuma ba sai ka yi amfani da matsayinka, influence ɗinka ka roƙa saboda a gane cewa kana da buƙata ba. Jama'a, don Allah mu riƙe mutuncinmu, Allah kuma ya ƙara mana mutunci. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladarsa kuma ya zama nasiha a gare mu, kuma abin da ya zama kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a darasi na huɗu domin ranar 4 ga watan Ramadan shekara ta 1432 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. A cikin darasinmu na Suratul Baqara, wadda yau za mu tashi a aya ta 275 insha Allah. Kafin wannan, kun san tsarin da muke bi wajen yin wannan karatun kamar yadda muka fara daga bara, shine gwargwadon darussa.
Da fa'idoji da suke cikin ayoyi, gwargwadon yawan tsawaitawar da za a yi kan bayani akan ayar. Misali, ayoyin da muka kammala karantawa a karatun baya-bayan nan suna magana duka akan bayani akan abu guda ne, shine al-infaqu fi sabilillah, ciyarwa saboda Allah da sadaka. Don haka sai zama mun tafi da karatun da ɗan sauri ya ja kaɗan, sai da muka zo ƙarshe muka tattara zance wajen karanta hadisai da dalilai da suke magana akan ciyarwa da kuma magana akan roƙo, sannan kuma abin da ya zo na magana akan annazar, wato alwashi ko bakance, shi ma muka dunkule bayani a ciki. To daga kan nan wato akalar karatun za ta canza. Za mu fara shiga ayoyin da suke da matsaloli masu faɗi waɗanda suke da alaƙa da babuka na fiƙihu wanda muke buƙatar sanin hukunce-hukuncensu a al'amuranmu na yau da kullum. Don haka, tunda manufar karatun ba ita ce yawan ayoyin da aka karanta ba, a'a, sai dai yawan fa'idojin da aka fahimta ƙarƙashin ayoyin. Ayoyin Alƙur'ani a dunkule suke, amma fashin baƙinsu da bayanan da za a iya tatsowa daga cikinsu bayanai ne masu yawa wanda sai iya inda ka ji ka tsaya ka tsaya. An fahimta ko? Daga kan yanzu zai zama karatun da za mu rinka karantawa na aya bai da yawa, amma matsaloli kuma za su yi yawa. Shi yasa ayoyin da za mu fara karantawa a yau za su fara yin magana ne akan babi na kasuwanci, cinikayya, wanda ta halatta da wadda bata halatta ba. Wadda ta halatta za mu ji bayani a kanta da hukunce-hukuncenta da yanda ake saye da sayarwa a musulunci wanda ya halatta. Wanda bai halatta ba sakamakon riba a ciki ko abin da ya yi kama da riba, shi kuma za mu ji shi shi ma ɗaya bayan ɗaya. Wannan ne yasa za mu kasa darasin ta yadda bayanan da za su fito a yau a cikin aya guda ne kaɗai, bayanai akan cinikayya da matsalolin da suka jibanci cinikayya wajen halalcinsa da kuma yadda ake yin sa a musulunci da sharuɗansa da rukunansa da sauransu. An fahimta ko? Fundamental principles ɗin musulunci da suke da alaƙa da cinikayya su za mu ji a yau. Darasi na gaba kuma zai yi bayani akan riba da yadda riba take da hukuncin cin riba da sauransu. Za mu tara shi a cikin karatun gaba a cikin ayoyi biyu. Karatun da zai biyo bayansa shi kuma waɗansu daga cikin almu'amalatul mu'asira, wato waɗansu mu'amaloli na harkar kuɗi da kuɗi waɗanda suka jibanci ko dai riba kai tsaye ko kuma suna sansanin warin riba a cikin abubuwa na zamani wanda da ba a san su ba, kamar mu'amala da banki, cin bashin banki, aiki a banki, da kuma ajiya a cikin banki, da sa shiya a cikin banki, da kuma sauran shiyas a cikin kamfanoni, da kuma sauran matsaloli waɗanda a cikinsu ana iya samun ko su zama riba ko kuma ba riba ba. An gane ko? Da abin da ya shafi insurance duka za mu yi ƙoƙarin ji a cikin darasin da zai zama na uku. Sannan gaba kuma sai bayani akan bashi da matsalolin da suka jibanci bashi. An gane? A cikin ayan nan mai tsayi, idza tadayantum bidai, da kuma babin salam, ka ba da kuɗi kafin daga baya mai kaya ya maka supplying kaya, lokacin da ba kuɗi ba kaya a ƙasa, lokacin da ka ba da kuɗi ba kaya a ƙasa. Shi duk za mu je a cikin matsalolin bashi. Sannan kuma darasi na gaba zai zama bayani ne akan arrahan, shi ma ya jibanci bashi, amma bashin da za ka ba da wani abu na jingina sakamakon bashin da za a baka, shi ma za mu ji shi. Sannan darasi na ƙarshe zai zama bayani ne akan wato cikato na suratul Baqara da falalolin da suke cikin waɗannan ayoyi na ƙarshe, da kuma jimillan bayani a dunkule akan suratul Baqara da muka gama. Sai zama a cikin darussa shida da suke nan gaba shine za mu kammala ayoyin da suka rage a suratul Baqara insha Allah. Karanta mana muji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا.
Na'am.
وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله. ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Barakallahu fik. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alladhina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ba za su tashi ba a ranar kiyama sai dai kamar irin yadda wanda shaiɗan ya kayar da shi, ya bugar da shi da hauka yake tashi. Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Hakan ya faru ne saboda su sun ce ai ciniki kamar riba ne, ko kuma ciniki daidai yake da riba. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Alhali shi kuwa Allah ya halalta ciniki amma ya haramta riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha, to duk wanda wa'azi ya zo masa daga wurin ubangijinsa sai ya hanu ya daina cin riba, falahu ma salaf, to wannan ya samu yafewar abin da ya wuce a baya. Wa amruhu ila Allah, kuma al'amarinsa yana ga Allah. Wa man ada, amma duk wanda ya koma ruwa ya ci gaba da cin ribarsa, fa ulaika ashabun nar, to waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikinta. Alladhina ya'kuluna riba, alladhina mubtada ne, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytan, kuma shine khabar din. Alladhina ya'kuluna riba ay alladhina ya'khuduna riba, waɗanda suke karɓar riba. An ce waɗanda suke ci, ba wai dole sai sun ci a bakin su ba, saboda asalinsa karɓa ne. Wala ya'khudhu al-insan illa bi qasdi al-akl, mutum yana karɓa ne ai don ya ci. Sai aka ce waɗanda suke ci, sai aka faɗi gayar, aka bar wasilar. An gane ko? Kamar yadda Allah ce wa akhdhihimur riba, kaga bai ce wa aklihimur riba ba, wa akhdhihimur riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nasi bil batil. Ar-riba ɗin nan bayani akan ta shine zai zo a cikin darasi na gobe insha Allah. Ma'anarsa shine az-ziyada a cikin larabci, amma ma'anarsa kuma a istilahi shi kuma sai a darasin gobe maji. La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, bima'ana la yaqumuna yawm al-qiyamah illa ka qiyami alladhi yasra'uhu ash-shaytanu bi sar'ihi min al-junun yawm al-qiyamah. Ba za su tashi ba a ranar kiyama sai irin tashin mutumin da shaidan ya buge shi. Shaidanu sukan buge mutum su sa masa ciwon hauka ko su sa masa bugun aljani yadda zai riƙa tashi yana faɗi, ko kuma in ya faɗi a ƙasa ya rinka birgima kamar mutum mai ciwon farfadiya, ko mutumin da aljani ya buge shi lokacin da yake cikin wannan halin yana birgima yana buge-buge, in ya tashi ya faɗi. Irin haka ne masu cin riba za su tashi a ranar kiyama. In sun tashi tsaye sai su faɗi a ƙasa, in sun faɗi mutane su tattaka su. Wannan Allah zai musu ne saboda a wulaƙanta su, kuma don a nuna wa mutane tun kafin ma a je gaban wato inda za a tafi makoma su ga sakamakon mutanen da suke cin riba. Ko dai ya zama saboda gigita da suka tashi da ita sakamakon faza'u yawmil qiyama, wato abun nan irin gigici da ake samu a ranar kiyama, ko kuma ya zama saboda da suka ci ribar sai ta cika cikkunansu har cikkunansu suka musu nauyi ta yadda ba za su iya ɗaukan kansu ba, in sun tashi sai su faɗi a ƙasa sai mutane su tattaka su. Kai in ka gansu Kai ka ce mutumin da shaidan ya kayar ne, minal mas ay minal junun. Wannan ana magana akan tashin kiyama, duk da cewa ayar bata faɗa ba. Ibnu Abi Hatim ya ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud qira'a da take cewa la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min al-mas yawm al-qiyama. To wannan ziyadar kuma Abdullahi dan Abbas da almajiransa su Mujahid da sauransu duka sun tabbatar da cewa abin da ayar take magana a ranar kiyama ne za su tashi a haka. Kaga ko gara wulakancin duniya akan wulakancin ranar kiyama. Zalika, abin da yasa za a musu wannan kawai saboda sun ce wai da ciniki da riba ai duk ɗaya ne, mai bambancin su? Ka ɗauki kuɗi ka ba da bashi, in an zo biyan ka a ƙara maka riba, da kuma ka ɗauki kaya a yanzu ka sayar, an zo baka a ƙara maka da riba, mai bambancin su? Kun gane abin da suka ce? Kenan yanzu suna jayayya da waye? Da Allah. Sai Allah ya ce a'a, amma wa ahallallahu al-bai'a wa har duk wani lissafin da za ku yi akan daidaita su, Allah ya fi ku sani, amma ya ce riba haram ce, ciniki kuma halal ne. Inna Allah kuwa yahkumu ma yurid, sai abin da Allah yake so ya hukunta, kuma dole bayi su bi hukuncinsa. Don haka ciniki halal, riba kuma fa haram. Shine wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Sai Allah ce faman ja'ahu maw'izatun min rabbih, ay faman balaghahu hukmu shari'i fi riba, duk wanda hukuncin shari'a ta zo gare shi akan hukuncin riba, ya ji cewa haram ce, fantaha, sai ya daina cin riba, falahu ma salaf, to an yafe masa wanda da ya ci, wanda da ya ci kafin ya san hukuncin, ko kuma wanda da ya ci kafin wannan hukuncin ya sauka. Idan waɗanda da suke zamanin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to kafin wannan ayar ta sauka duk riban da ka ci da an yafe maka. Kun gane maganar? In kuma mu a yanzu ne, duk ribar da ka ci kafin ka ji cewa riba haram ce, to an yafe maka. Shine faman ja'ahu mau'izatun min rabbih falahu ma salaf, to abin da da ka ci an yafe maka, amma bayan hukunci ya zo ka san cewa riba haram ce, to shi kuma wannan wani abu ne daban. Falahu ma salaf, abin da ya wuce a baya kenan. Wa amruhu ila Allah, kuma al'amarin sa yana ga Allah. Wannan damirin na wa amruhu ko dai ya koma kan arriba, wa amru riba ila Allah, ita riba al'amarin ta ga Allah ne, in ya ga dama ya ce halal, in ya ga dama ya ce haram. To tunda ya ce haram dole haram ne. Cewa ku kusa baki ku ce innamal bai'u mithlu riba duk ɗaya ne, wannan ba aikin ku ba ne. Wa amruhu ila Allah, Allah ne ya ga daman ya ce haram ko halal. Allah ko ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ko ya zama damirin yana komawa ne kan wato ma salafa, abinda ya wuce. Falahu ma salafa, abinda ya wuce a baya wanda ka ci kafin ka san hukunci an yafe maka. To amru ma salafa ila Allah, ai al'amarin abin da ya wuce ina ya koma ga Allah, don haka Allah ya ce ya yafe, dama wa shi aka yi laifin, don haka ya ce ya yafe. Kun gane maganar? Ko kuma ya zama ad-damiru ya'udu ila sahibin riba, ko ya koma kan shi wanda ya ci riban, sai ya zama wa amruhu ila Allah, al'amarinsa yana ga Allah ne, cewa riban da ya ci a da Allah ya yafe masa, amma a yanzu al'amarin Allah na hukuncinsa ya tabbata a kansa cewa haram ne, don haka kada ya yadda ya sake komawa. In kuma ya ci gaba da ci, to al'amarinsa yana ga Allah, Allah ya san abin da zai masa. Shine sai yi bayani ya ce wa man ada, duk wanda ya koma ya kuma cin riba bayan ya ji cewa haram ce, fa ula'ika ashabun nar, waɗannan su ne abokan zama da wuta. Ashab jam'i ne na as-sahib, wanda kuke tare da shi koyaushe kenan. Shi yasa matarka ake ce mata sahiba, wa sahibatihi wa akhi. Ubangiji Allah yake cewa anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Kaga sahiba shine mata, to as-sahib shine abokinka, kamar yadda Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Abubakar, idh yaqulu li sahibihi, kaga kullun suna tare da Abubakar. To sai aka sa wa 'yan wuta ashabun nar, abokanta, ba za su rabu ba kenan. In mutum ya shiga ba zai taɓa fita ba tun da ya zama sahibin wuta. Allah ya tsare mu mu zama sahibanta. 'Yan aljanna kuma sai aka ce ashabul janna, sahiban aljanna, Allah ka sa mu ciki. Hum fiha khalidun, su za su dawwama a cikin wuta. Dawwama a cikin wuta ko dai ya zama dawwama irin wadda kafirai za su yi, domin duk wanda ya ce innamal bai'u mithlur riba, Ya ƙaryata Allah kenan, ya ce riba halal ce. Mutum ya ce da ciniki da riban ma mai bambancin su? Ai duk ya zama ɗaya, don haka halal ne riban ma. To in mutum ya haka, kaga ya halalta haram, to wannan ya kafirta. Shi yasa aka ce hum fiha khalidun. Ko kuma ya zama shi bai ce riba halal bace, amma ya ci gaba da ci, shi ada ne, ya ci gaba da ci ne duk da cewa ya ji haram ne. To nan sai zama alkhulud, dawwamar da aka ce zai yi a cikin wuta, alkhulud ne bi ma'ana tulul baqa, dadewa da za su yi a cikin wuta. In mutum ya mutu da imani, to ko ya ci riba zai fita a cikin wuta. Aqidar Ahlus sunna wal jama'a ita ce duk mutumin da ya mutu akwai imani ko da kwayan zarra ne gwargwadonsa a cikin zuciyarsa, to ba zai dawoma ba a cikin wuta. Zai shiga cikin wuta idan Allah bai ga dama ya yafe masa ba, ya zauna gwargwadon yanda Allah ya ga daman ya zauna, gwargwadon yanda za a kankare wannan laifin, sannan daga baya sai Allah ya fitar da shi. To masu cin riba su in sun shiga cikin wutan, ko da suna da musulunci ko da suna da imani, hum fiha khalidun, za su daɗe a ciki sosai. Kun gane ma'anar khulud a nan? Ba ana nufi a dawwama har abada ba, a'a, a dawwama a daɗe a cikinta. Wannan irin dadewa kuwa Allah ya kiyaye ta. Jama'a, wannan a taƙaice muka fassara wannan aya ta farko da take magana akan riba, aya ta 275. To kamar yadda na ce, yanzu abin da za mu ɗauka tun da kaɗan kaɗan ne daki daki shine bayani akan ciniki, wato kasuwanci da hada-hadar saye da sayarwa. Kowane musulmi yana da buƙatar sanin wannan, saboda kowa a cikinmu ko dai yana sayarwa ko kuma yana saya ko kuma yana duka biyu. Ba yanda za a yi ka faɗa a ce baka taɓa saya ko baka taɓa sayarwa. Galibinmu ma mukan yi duka biyun ne, wani lokaci ka sayar, wani lokaci ka saya. Haka ne rayuwar mu take. To kuma mu a musulunci bai halatta ba mu rinka yin aiki ba tare da mun san menene hukuncin Allah da dokokinsa ba akan abin. Kasuwanci kuma yana da alaka ta kai tsaye da rayuwar mu, don kullum muna buƙatar abin da ke hannun wani. To ɗaya ko daga cikin hanyoyin da Allah ya halatta maka ka karɓi kayan wani shine a yi musaye, ka bashi kuɗi ya baka kaya, ko ka bashi kaya ya baka kuɗi, ko ka bashi kaya ya baka kaya, ko ka bashi kuɗi ya baka kuɗi. Wannan shine da ake musayan kayayyaki a tsakaninmu. To wannan kuma shine albay', shine ciniki. To dole mu san hukuncinsa. Shi yasa ku tsaya ku nutsu ku ji bayani dalla dalla. Sai dai ba za mu faɗaɗa ba duk da ba darasi ba ne da yake da alaka da fiqihu kai tsaye, darasi ne na tafsiri. Sai dai menene wanda na ga ya zama dole a yanzu mu sani na yaƙi da jahilci, shi zan faɗa. In mutum yana son dogon bayani sai ya nemi littattafai ko kaset kaset. Akwai darasin da muka gabatar na daura a masallacin Anas bin Malik dangane da ciniki da kodago a musulunci, ciniki da kuma harkar sana'a da neman kuɗi da aiki, duka ya shiga ciki a cikin darasi guda 10, kaset guda 10 kenan. Allah ya sa mu dace. Me ake nufi da albai da Allah ya ce wa ahallallahu albai? Allah ya halalta albai. Albai a larabci abin da ake nufi an ciro shi ne daga alba. Alba kuma shine hannu. Li'anna kilal ba'i'aini yamuddu ba'ahu ila sahibihi liya'khudha aw yu'ti. Saboda da mai saye da mai sayarwa kowa yana miƙa hannu don ya karɓa ko don ya miƙa, sai aka ce masa albai, aka cire daga alba. Ma'anansa a larabci shine akhdhu shay'in wa i'ta'u shay'in makanahu. Ka karɓi wani abu sai ka miƙa wani abu a madadin abun da ka karɓa, shine a larabci. Amma a shari'a, a wurin malaman fiqh, abin da ake nufi da albay' shine mubadalatu malin bi malin tamlikan. Ka miƙa dukiya a baka dukiya a madadin kai da aka baka ya zama naka, shi ma da ka bashi ya zama nasa. Shi ake ce mene? Albay'. Shine kuwa da Hausa ciniki ko saye da sayarwa ko kasuwanci. Wannan ta'arifi da muka yi muka ce mubadalatu malin bi malin tamlikan yana da bukatan sharhi. Farko bari mu ɗauke su kalma da kalma. Da aka ce mubadalatu, musayar ko canjin, bi ma'anansa mu'awada, ka ba da wani abu a baka wani abu. A cikin wannan, a cikin kasuwanci ko ciniki ana yin musaye ne. Abinda ake yin musaye a tsakaninsu abubuwa guda uku ne. Akwai al'ain, Akwai addain, akwai almanfa'a. Al'ain shine abin da zaka bayar ana ganinsa, wanda zaka iya miƙawa, ana iya gani, ana iya taɓawa. Kuɗi ya shiga ciki, kaya ma ya shiga ciki. Sai kuma addain shine ko kuɗin ko kayan amma babu shi a yanzu, sai dai daga baya zai zo, shine bashi ko. Na uku shine almanfa'a, shine ana ganin abun amma ba shi abun ne naka ba, amfanin da ake samu a cikin abun shine naka, shine manfa'a. To su ne ake canzawa a yi cinikayya. Bari fito muku da abun fili. Al'ain shine wato abun ko abu kenan. Abu ɗin nan ko dai ya zama kuɗi ko ya zama kaya. Kun san kuma yadda ake musaya tsakaninsu, ka ba da kuɗi sai a baka kaya. Addain shine mutum ya ba da kaya a yanzu amma ba kuɗi a hannu. Kaga ba a gama canje ba kenan, sai daga baya za a yi musaya ya gama cika. Kai ka riga ka ba da kaya yanzu amma ya ce bai da kuɗi, ya karɓi bashin masara don ya ci da iyalansa, ya karɓi shinkafa don ya kai gida, ya karɓi abin nan handset don ya yi amfani da shi, ya karɓi mota amma kuɗi sai daga baya. Saboda haka ɗayansu ya samu nasa, ɗayan kuma abun da ya karɓa shine dain ba ain ba, tunda bai karɓi nasa a hannu ba amma yana jira zai karɓa. Kun ji wannan kenan? Canji na biyu kenan. Canji na uku shine abun da za a canza da manfa'a. An riga an baka abun amma ba shi abun ne naka ba, amfanin cikin abun ne naka. Duk wanda yake ajiye waya a nan in ya san ba zai sa a salin ba kare sake kama nan. Don haka wannan dai kar a sake kawo shi nan, mun gama da shi kenan. Don haka idan ka ba da abu kuma ya zama manfa'a ce a ciki, to manfa'ar ita ce aka sayar maka amma ba kayan ba. Bari ba ku misali. Za ka iya ba da kuɗi sai ka hau bayan ɗan acaɓa, ka hau sirdin babur ɗinsa. Babur ɗin da sirdin da shi ɗan acaɓan duka ba naka ba ne. Naka shine amfanin babur ɗin. Me amfanin babur? Ya matsa da kai daga nan zuwa can. To dole a maka haka tunda ka ba da kuɗi, wannan manfa'ar ita ce taka. Haka in ka shiga motar ɗan tasi, haka in ka shiga gidan haya, amfanin gida shine a yi me? A zauna a ciki. To gidan ba naka ba ne, amma menene amfanin gidan? Shine a zauna a ciki, shine naka, shi ka saya, shine manfa'a. Kun gane bambancin su? Idan ka ɗauki kuɗi sai ka sayi kati na MTN ko na Zain ko na waye sunansa ko na Glo ko da ka saya, yanzu kun yi ciniki tsakaninka da kai da kamfanin MTN. Me MTN za ta baka? Ai baka gani. To wannan shine manfa'a, baka san me ta baka ba. Abin da ta baka shine damar da zaka yi magana da abokinka ko wanda kake so ka buga masa, sai ka buga, sai ka yi magana na iya mintunan da kuɗinka zai iya ja, kuɗinka zai iya ja. Wannan shine ake ce manfa'a. Kun fahimta? To da su ne ake yin ciniki, ko da abu balo-balo, ko da abu balo-balo amma babu shi a ƙasa sai daga baya, ko kuma da abu balo-balo amma ba shi ne naka ba, abun amfanin cikin san shi ne naka. Wannan su ne abu guda uku. Jama'a an fahimta? To an ce mubadalatu, musaye, sai malin bimal, dukiya da dukiya. Abinda ake ce almal shine kullu malahu qima, duk abin da yake da kima shi ake ce masa mal, saba'un kuɗi ne ko abin da kuɗi zai iya saya, sunansa almal. Shi yasa hadda manfa'a ita ma mal ce, hadda amfanin da ke cikin abu shi ma dukiya ne. Kuna fahimta ko? To da aka ce mal, shi a larabci an kira mal da suna mal minal mail ne, li'annan nufusa tamilu ilaihi. Karkata shine asalin inda aka ciro kalman, saboda zukatan mutane sun karkata zuwa ga neman dukiya. Ra'aytun nasa qad malu ila man indahu malu, faman la indahu malu fa anhu nasu qad malu. Ce na ga mutane sun karkata zuwa ga wanda yake da kuɗi, wanda duk bai da kuɗi mutane sai suka karkata suka bar shi. To wannan shine almal ko? To musayar dukiya da dukiya, abin da yake iya zama dukiya wanda ake musaye da shi, ko dai ya zama saman ko kuma ya zama musman. Abu nawa kenan? Biyu. Ko ya zama saman ko ya zama musman, shine ko dai ya zama kuɗi ko abin da kuɗi ka iya saya.
Abin da ya zama kuɗi, ko dai ya zama zinariya da azurfa, ko abin da suke wakiltar zinariya da azurfa. Zinariya da azurfa su ne iyaye a babin kuɗi. Sauran kuɗaɗe kuma waɗanda muke amfani da su a yanzu, al'umlat, currencies kenan, dala Amurka da naira Najeriya da sterling pound da riyal ɗin Saudiya da ringgit ɗin Malaysia, duk wani ana ce musu wato al'umlat. To su suna wakiltar zinariya da azurfa ne, duk sunansu athaman. Sai kuma al-muthman, shine abin da za a iya ɗaukawa a saya da su. Kun gane maganar? Abin da za a iya ɗaukawa a saya da su. Shi al-muthman shi kuma ya kasu kashi biyu, ko dai zama al-aqarat ko ya zama al-manqulat, ko abin da yake zaune wuri ɗaya, immovable property kenan, ko kuma ya zama al-manqulat, movable property, abin da ake iya matsawa da shi da wanda yake zama a wuri ɗaya. Wanda yake zama a wuri ɗaya, filaye da gonaki da gidaje duk sun shiga ciki. Abin da ake matsawa da su, abun hawa da dabbobi da kayan abinci da kayan sawa, duk wannan suna cikin almanqulat. Duk sunansu su ne almuthman, abin da kuɗi ka iya saya. Kun je su kashi biyu? Jama'a, wannan ɗan bayani da na yi duka ina bayani ne akan almal, wanda shi ne ake musaya. To a cikin ta'arifin sai muka ce tamlikan, wanda in aka baka ko kuɗin ko abun da aka sayan ya zama naka, an mallakar maka, shari'a ta yarda ya zama naka kenan, shine ma'anan tamlikan. Mutum yana iya samun abu ya zama nasa, ya mallake shi a shari'ar musulunci ta hanya guda uku, ba na huɗu. Hanya ta farko da za a ce abu ya zama naka shine ta hanyar alkasbu, shine ka ci guminka. Kai ne ka je kai wahala ka samu, kasuwanci kai ka juya naira sai ta dawo naira 2, ko aiki ka je kai na kodago, gwamnati ta ɗauke ka aiki, ko wani kamfani ko wani mutum ya ɗauke ka aiki akan zai biya ka lada, ko kuma sana'a kake yi, kake saƙawa ko kake ɗinkawa ko kake haɗawa ko kake ƙerawa, sai in ka yi sai a biya ka. Waɗannan duka ana ce musu alkasbu. Ko ka je ka noma, in ya tsiro ka girba ka sayar, wannan duk ana ce masa mene? Alkasbu. Duk abin da ka samu ta nan ya zama naka. Kun ji hanya ta ɗaya? Hanya ta biyu da ake ce abu ya zama naka shine ta hanyar alhiba, a baka kyauta. Wanda zai baka kyauta kuwa, ko dai shari'a ce ta baka ko wani ya baka. Wani ya baka shine kamar wannan handset din, sai mai shi sai ce gashi na baka kyauta, kana karɓansa ya zama naka, kuma bai isa ya ce ya fasa ba. Kun fahimta? Shine alhiba. Mutum ya baka gida, ko ya baka abun hawa, ko ya baka kuɗi, ko ya baka abinci. Sannan kuma shari'a tana iya baka abu, kamar in kai tsuntuwa, sai shari'a ta ce abin da ka tsinta ka yi sanarwa zuwa shekara, in ya kai kimar da za a sanar, in ba a samu mai shi ba ya zama naka. Shari'a ta yi mai ta baka kyauta kenan. Kun gane maganar? Ko a cikin filinka sai aka samu ma'adinai, kun gane? Ko a cikin ƙasa aka samu ma'adinai, wannan sun zama naka, ai ba saya kai ba kuma ba guminka ba ne. To wannan shine alhiba, shari'a ta baka. Kun fahimci wannan? Abu na uku na ƙarshe da ake iya samu a ce abu ya zama naka ka mallaka shine ta hanyar al'irth, shine ka gada. Kai ba guminka ba ne kuma ba a baka kyauta ba, amma wanda ya tara sai ya mutu sai ka gaje shi, babanka ko mahaifiyarka ko mijinki ko matarka ko danginka dan uwanka. Waɗannan waɗanda suke cin gado ta hanyar al'irth, duk abin da wancan ya mutu to ya zama nasu, nasu na kansu, shari'a ta mallaka musu. Jama'a an fahimci wannan guda uku? Shine hanyar da ake ce ya zama naka. To duk abin da ya zama ta hanyar cinikayya ne, ka bayar ne aka baka, to wannan shi ake magana a nan, ana ce mubadalatu malin bi malin tamlikan. Menene hukuncin ciniki a musulunci da saye da sayarwa? Hukuncinsa shine halal. Ya tabbata da littafin Allah, ya tabbata da hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tabbata ga dukkan malaman musulunci sun yi ijma'i ba wanda ya saba, sannan kuma ya tabbata kuma a tunanin hankali ma na dan adam ta hanyar kiyasi bil aql. A littafin Allah ga wannan ayar da yanzu muke kai, wa ahallallahu bai'a. Duk wanda ya tambaye ka menene hukuncin ciniki, ka ce wa ahallallahu bai'a, Allah ya ce ciniki halal ne. Saboda muhimmancin ciniki Allah ya ce ana gama sallar juma'a a koma a ci gaba. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Bayan da ya ce idza nudiya lis salati min yawmil jumu'a
Fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Ku daina ciniki in aka kira sallar juma'a. In aka gama, ku koma ku ci gaba da cinikin ku, ku buɗe shagon kasuwa. An gane ko? Saboda muhimmancin ciniki, Allah ya nuna cewa waɗansu mutane ana iya ɗauke musu wato abin da ya shafi ƙiyamun laili, su ta tashi cikin dare suna ta yin salloli saboda sun damu da hidindimun jama'a don su nemi kuɗi ya amfane su kuma ya amfani al'umma. A cikin ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfihi wa thuluthihi ko wa nisfahu wa thulutha. Allah ya magana akan qiyamul layli, sai Allah ya ce amma a can gaba alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Allah ya san a cikin ku akwai marasa lafiya, don haka ba sai sun yi qiyamul layli ba. Allah ya san waɗansu sun tafi fatauci, sun je neman arziki, suna kasuwanci don su zo su haɓaka arzikin al'umma, su haɓaka arzikin kansu. Sai Allah ya ce waɗannan ma ba dole sai sun yi qiyamul layli ba. Kaga muhimmancin sa ko? Sannan a cikin hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ingantuwar yin ciniki da kasuwanci ta fuskar hadisansa na wanda ya faɗa da baki da kuma aikinsa da kuma as-sunnatu taqririyya, ya ga ana yi kuma ya ce ya yarda a ci gaba da yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Hakim ibn Hizam da kuma Abdullah bin Umar yake cewa albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, wanda suke yin ciniki guda biyu, mai saye da mai sayarwa, suna da zaɓi na cewa a ci gaba ko kuma a dakata, ko ya ce ya saya ko ya ce ya fasa, ko ya ce ya sayar ko ya ce ya janye, matuƙar ba su rabu a inda suke ba. Kaga ya nuna ya yarda su ci gaba kenan, ya yarda kuma da aikinsu. Kamar yadda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rahimallahu ra'an samhan idha ishtara samhan idha ba. Allah ya ji kan mutumin da in ya zo saya sai ya saya, wato ya saya da sauƙi, samhan idha ba, in ya zo sayarwa ma ya sayar da sauƙi. Ko kuma mutumin da in ya zo saya sai ya yi kyakkyawan ɗabi'a, ya ba da kuɗin da aka yi ba tare da ya cuce shi ba, kuma ba zai ba shi kuɗi fake ba, ba zai ba shi yagiggen kuɗi ba. Sannan kuma samhan idza ba, in ya zo sayarwa shi ma ya sayar da kayan da ba aibu. Kaga ya yarda su yi amma ya gyara musu wato yanda ya kamata su yi don yayi kyau. An gane ko? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana sayan abubuwa, kamar da Jabir dan Abdullahi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sayi raƙumi a wurinsa, wanda daga baya ma ya zo ya ce mishi ya riƙe kuɗin kuma ya riƙe raƙumin. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda aka yi ciniki da kuɗinsa ma an taɓa yin ciniki. Ya aiki wani bawan Allah daga cikin sahabbansa wanda ake ce masa Urwa Albariqi, ya ba shi dinari ɗaya, ya ce masa ka je ka sayo mun tinkiya. Da ya je kasuwa, shi kuma wannan yana da dabara akan ciniki, ka san basira baiwa ce, wani Allah ba shi dabara kasuwa, wani kuma sai dai a yi ta buga-buga. Da ya je sai ya samu daidai lokacin da dabbobi suke sauƙi, sai ya saya. An gane? Da ya saya an jima can, ok, sai ya ga lokacin da suke sauƙi sai ya saya guda biyu da dinari ɗaya. Sai an jima sai kasuwa ta ɗan ciza, ta ɗan matse, lokacin kuma ana neman kaya. Kun ga kuma ai the higher the demand, the higher the price, gwargwadon yadda ake buƙata yawa, gwargwadon yadda kaya zai tashi. Da aka samu hauhawan kaya, sai ya ɗauki ɗaya daga ciki sai ya sayar dinari guda, sai dawo manzon Allah sam da dinarinsa kuma da tinkiyar. Kaga dabara kasuwanci. An gane ko? Kaga manzon Allah ya yarda kenan ayi, har an yi ma yau da kuɗinsa sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma malamai duka sun yi ijma'i akai. Sannan kuma a hankali ma ɗaya daga cikin hanyoyi ne da ya halatta a ce mu rinka karɓan kayan juna, tunda Allah ce kar mu ci dukiyar juna ba tare da daɗin rai ba. To in na baka ɗan wani abu, na baka kuɗi kana ganin su muna muna, zaka yadda ka ban kaya. In na baka wani kayan, kai ma ka ban wani, zaka yadda ka ban. Kaga daɗin rai kenan. Shi yasa dole ya zama larura ne a wurin shari'a, shari'a sai ta halatta shi. Jama'a, abu na gaba shi kasuwanci da ciniki da saye da sayarwa ya kasu kashi huɗu. Kashi na farko shine ta'jilu thamani wal muthman. Kashi na biyu shine ta'jilu thaman wa ta'jilu al muthman. Kashi na uku shine Ta'jilul musman wa ta'jilul thaman. Kashi na uku, kashi na huɗu na ƙarshe shine ta'jilu thamani wal muthman. In faɗa da Hausa? Na farko shine ka ba da kaya, ka ba wannan ya ba da kuɗi, wannan ya ba da kaya duka a lokacin. Na baka kuɗi yanzu, ka bani wannan handset ɗin. Kaga ga kaya a ƙasa, ga kuɗi a ƙasa. Wannan shine yadda aka saba galibi a ciniki ko? Shine al-aslu fil bay. Wannan shine kashi na farko. Kashi na biyu shine ka ba da kuɗi amma kaya kuma babu a ƙasa sai daga baya. Shine ake ce masa assalam ko assalaf. Kana son mota, sai ka je wajen mai sai da motoci, sai ce maka ba irin motar da kake so, amma ka caska kuɗi a ƙasa 700,000 ko miliyan 1, zai je Kwatano, daga baya za a kawo kaya, in an saro za ka zo ka ɗauki taka. Shine assalam. Shine an ba da kuɗi a hannu amma kaya fa sai daga baya. Ka je wajen mai awo, kana son ka sai masara buhu guda, ya ce ma ₦5,000 ne, to gashi ba masara, sai ka ce to ga 5,000 ɗina, in an kawo kaya zan zo in ɗauka. Shine assalam. Wannan ya halatta, za mu zo mu ji hukuncinsa a cikin darussa na gaba. Na uku shine ta'jilul muthman wa ta'jilul thaman. Ka ba da kaya a yanzu amma ba kuɗi. Shine ka je ka ce a baka bashin zani, sallah yayi kusa kuma matarka ta ce dole yau in ba zanin sallah, to sai kai kuma sai ka je ka ce a ruba maka asiri a baka zani, daga baya za ka biya kuɗi. Kun fahimta ko? To wannan shine bashi yanda muka saba, yanda aka saba ko? Wannan ma ya halatta a musulunci in akwai yarjejeniya. Kashi na uku shine da kuɗin da kayan duka bashi. Wannan shine bai'ul kali'i bil kali'i, wannan haramun ne, za mu zo mu ji shi a can gaba a cikin babin riba. Jama'a, an fahimci waɗannan? Waɗannan su ne rabe-raben mene? Ciniki da kasuwanci. Kasuwanci yana da wato rukuni guda uku. Rukuni shine ababen da in babu su to kasuwancin bai cika ba, babu shi kenan, ya rushe. Abu na farko shine al'aqidan, su mutum biyu masu da wanda zai saya da wanda zai sayar. Ai dole ya zama suna nan. Kai ɗayan ka kaga ba za ka sayar wa kanka kuma ka ce ka saya ba, sai ka samu wani. Wani nan ko ya zama individual ne mutum ɗaya, ko ya zama kamfani ne na waɗansu mutane, an gane? Duk dai yana shiga cikin al'aqida. Abu na biyu shine wato al-ma'qudu alai, abin da za a kulla cinikin akai, subject matter kenan. Shi mai saye me zai kawo? Kuɗi ko? Mai sayarwa kuma me zai kawo? Kaya. To da kayan da kuɗin, abin da za a yi canji da su, su ne almaqudu alai, subject matter kenan. Su ma dole ya zama akwai su. Su ne rukunai na biyu. Rukuni na uku shine asiga, siga da za a yi amfani da ita wajen tabbatar da cinikin. Yanzu gani ga ka, ni ne mai saye, kai ne mai sayarwa, ga kaya kuma ana, amma sai muka yi shiru. Akwai yanda za a yi kayan ka ya zama nawa? Akwai yanda za a yi kuɗi na ya zama naka? Babu. Sai mun yi magana ko sai mun yi wani aiki, shine zai tabbatar da wannan cinikin. To shi ake ce siga. In an samu waɗannan ukun shine ake samu rukunan cinikayya su tabbata. Jama'a, an fahimci nan? Abu na gaba sai sharuɗan ciniki, conditions kenan. Akwai abubuwan da dole sai sun zama sun cika